Gona dai gaskiya gona alhamdulillah. Gona ta yi kyau. Ga waken suya, ga dawa, ga kuma gero na. Gaskiya gona ta yi alhamdulillah. Kai, amma mutane ba sa kyauta wallahi. Ka duba dan malam, ka duba dan malam abin da yake faruwa. Ka gani shanu sun biyo sun ci. Kaga nan gurin dan Allah, ka duba nan gurin, ka zo ka gani, ka zo ka gani yadda aka cire mu waken suya. Dan malam duba, duba dan Allah.
Abun baya ƙare.
Ka duba ka ga yadda aka cire mu waken suya. Yanzu wannan tsadar rayuwa, ga tsadar rayuwa, ga yanayin tattalin arzikin ƙasa sai a hankali. Gashi gwamnati ta bada takin a bamu, ni bai zo hannuna ba. Sun cinye daga su 'yan siyasa sun cinye. Yanzu ya zan yi? Ga abubuwa gaba ɗaya sun canja. Na rasa yadda zan yi a ƙasar nan wallahi tallahi. Ni in ba sa ba sa zan a girbe gaba ɗaya a je a kai masu shanu. Amma gaskiya dan malam ka bani shawara, dan Allah wa zan sa ya kulan min da dawan nan da gero da waken suyan nan? Dan in ba haka ba asara zan yi.
Gaskiya to Alhaji, to ka tambayi wancan makwabcin gonan naka mana, ka je ya za a yi.
Gaskiya dan malam ka kawo shawara. Ina tunanin abin da za a yi kenan.
To Alhaji, ina ga mu je mu same shi mana ko?
To abin da za a yi kenan, amma yadda wannan abin gaba ɗaya kan raina ma ya ci gaba da ɓaci wallahi.
Shikenan Alhaji, ga nan sabi abun ba daɗi gaskiya.
Mu je kawai mu same shi, mu je mu same shi, mu je mu same shi.
Shikenan Alhaji.
Mu je.
In gonar ta kama.
Malam, malam, malam.
Ya kai malam, lafiya? Ya ko ku ne na jiyo hayaniya ku a cikin waccan gonar?
Wallahi mu ne, hankalinmu ya tashi.
Me yake faruwa to?
Hankalinmu ya tashi, mun zo gona, dama ban taɓa zuwa ba, dan malam ne yake kula da gona ta.
Na'am.
Na zo kuma yanzu lokacin girbi ya zo, in zo in ga kayan gona sai na ga duk ana sacewa.
Wallahi abin da yake ta faruwa kenan.
Ba geron ba, ba dawa ba, waken suya, farin waken duk sun sace. Haba da Allah, yanzu ya zan yi?
To ka gani kaina Kaga ya haƙuri ka ji, ya haƙuri ka ji.
Haba da Allah.
Yanzu abin da yake faruwa, ka tsaya ka ji, tsaya ka ji in gaya ma, ka tsaya, ka tsaya, saurara ka ji Alhaji.
Haba da Allah.
Abin da yake faruwa yanzu a wannan lokaci. Ni kaina a wannan gona kaga in na zo tun safe a nan zan wuni, iyali na nan za su kawo min abinci, nan zan wuni, nan zan kwana har sai sanda abuna yayi zan tattara ina ina in koma gida. Amma shawara ɗaya shawara ɗaya wadda zan iya baka a yanzu shine mafita ɗaya.
Laifin ɗan malam ne bai gayan ba.
Akwai mutane a garin nan waɗanda ake ɗiba su je su yi gadin gona har amfanin gonar ka yayi. Idan yayi sai ka sallame su.
Gaskiya mu hanzarta, wannan laifin na dan malam ne. Da ya gaya mun
To kai ka sani tun da can baka gaya mai ba?
Ai ban san abun haka.
To me kusancin tare yanzu abin da ya kamata mu yi Alhaji in dai da kuɗi. da kayan
Kaga ba abin ba na zama bane, mu dunguma mu je ka haɗa ni da mutanen nan.
Mu tafi.
Kawai mu tafi ka haɗa ni da mutanen nan.
Ai Alhaji nake gaya ma iya abin da za a yi dai a gonan nan kenan. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ya jama'a, ya gajiya, ya lamura?
Ya gida.
Yawwa, dan Allah Alhaji ne yake neman jama'a haka saboda kun san halin rayuwar nan, kamar yadda na san a cikin garin nan kuna ɗan yi wa wasu gadin haka gona har Allah ya sa amfanin su da ya kammala.
Eh, wannan gaskiya ne.
Ne ce ya zo kawo min kukan abin da yake faruwa a gonarsa, kuma domin Allah kun san abin da yake kasancewa a gonar.
Mun san halin garin.
Shine na ga ya buƙaci mutane, na ce to ina da mutane waɗanda suke irin wannan aikin haka, su gadance ma gonarka har sai amfanin gonarka ya samu, ka biya su kuɗin da kuka yi da su. To shine ya ce
Yanzu kana ganin su za su iya?
Ka je ka gyara Alhaji babban riga mana.
Waɗannan ba ka da matsala.
Ka samu damuwa.
Alhaji ka samu dama.
Za su iya?
Ba ka da wata matsala waɗannan.
Ai na kuka ya san mu sai ya kawo ka gurin mu.
Ka tambayi
Yanzu su biyar ɗin nan za su yi?
Wannan za su yi.
Ina son gonan nan a kula da ita.
Ka tambayi
Na gaya ma wannan ba su da wata matsala, kawai mu ɗebe su su je su ga gona, ku yi maganar kuɗi su fara ma aiki.
Ai malam da kuka ma ya san ba za mu yi mana zai kawo ku gurin mu ba.
Yanzu sun san gonar.
Zo mu je gonar.
Sun san gonar yo, ba Alhaji nan fa suke zama, ina da ina gonar ka suna ganin ka kawai dai saboda ba wani alaka ta zaman da tare.
Dan malam ko da yake dan malam ya san su ai.
To shine mu tattara mu gonar su
Malam ya To mu je gonar, ku zo mu tafi, ku zo mu tafi, mu je gonar.
Insha Allah nake gama baka da matsala Alhaji.
Allah ya tabbatar, Allah ya sa haka, Allah ya sa haka.
Sai kai magana da yaran mu je sai ku tattauna dai, ga su nan dai su suka san yadda ake yi.
To shikenan, yanzu ku yi shawara nawa zan ba ku.
Su suka yi shawara abin da suka tattauna.
Tunda kai ne babba ga yamar.
Alhaji ka bare 50,000.
Inna lillahi wa inna, kaga abin da nake ga yanzu me zan samu a wannan gonar? Me zan samu a ce duba duba dan Allah duk yadda aka yi me zan samu a wannan gonar?
Ai Alhaji ba duk wannan ka tura wannan. Dubawa za ka yi da yanayin girman gonarka da kuma irin amfanin da ka samu a cikin wannan gona. Idan ka duba amfanin ka ya yi matuƙar kyau, A cikin wannan gona ba abin da zaka ce sai dai kai godiya ga Allah.
Tun da haka kace, gaskiya dai su yi haƙuri, zan ba su ₦40,000 in sun yadda.
Yawwa.
Gaskiya dai 50,000 nan za ka bayar.
Duba da wanda na zo ma.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ta albarkacin ta kuka. Za a yi ba ku.
Ba kai alhamdulillah, to masha Allah aiki.
Dan malam, hakan yayi ko?
To shikenan, ba insha Allah za a biya an jima, za a biya ku kuɗin ku sai ku fara aiki. Masha Allah.
Na gode fa, na gode fa.